Wajhihi qala an tashhada an la ilaha illallah. Nan za mu tashi insha Allahu karim. Ku ya ƙuri, ba ni da sauri a tattaunawa, ba don komai ba saboda ina son in karanta in fahimta, sannan waɗanda muke tattaunawa da su, su ma su fahimci gaban insha Allahu karim. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu yi saboda Allah, kuma Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu gaba ɗaya, da mu da ku baki ɗaya. Allah ya taimake mu. A darasin wani sati 2 da suka gabata, bakon nan da ya zo gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda sahabbai suke ba da bayanin ba su san waye shi ba, ba su san shi a gari ba, kuma babu wata alama ta jigata ta tafiya da ke jikinsa. Ya zo zauna gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya masa tambaya. Tambaya ta farko ita ce: akhbirni anil Islam, ba ni labarin musulunci. Dan duk rayuwar mutum, in dai bai san meye musuluncin ba, bai san falalar da musulunci da ita ba, bai san darajar ba, za a waye gari yana addini amma yana a cikin addini. Abun nufi, duk abin da ya a cikin addinin yana ganin kamar an takura masa ne. Amma in ya fahimci falalan wannan addini, ya fahimci dukkan annabawa karan kafin wannan addini suka yi, kuma Allah ta'ala ya masa alfarma ya sa shi a wannan addinin, sai babu shakka masa aiki gaske. Ya mun ji tattaunawa da wani bawan Allah kan wata masarauta haka da kusa shiga musulunci kan wasu alƙawura da aka musu. Ya cewa ayyukan da'awa ga wancan rayuwar kan cikin musulunci, mun gama aikin addini. Allah ya gama maka aiki fa sama an tabi fi dunya wal akhirah wa musliman wa alhiqni bis salihati. Allah, alfarma da kake da rai ma Allah, Allah ka ba dukiya, Allah na yi mulki babban mulki yadda ya zama sanar ba ɗaya babu wanda ya sai ci abinci sai hukuma ta wani abinci. Na fara kwaci Allah, an yi kyau, an yi ado, ya Allah, duk komai ka ba da Allah. Yanzu gashi ina kwance kan gado zan bar duniya, ya Allah. Ya Allah, alfarmar da nake nema a gurinka, tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, ya Allah. Annabin Allah na neman ya bar duniya a wannan addinin da ke ciki, kai kana nan kana wasa da addini. Allah ta'ala cewa yi wa Annabi sallallahu ta'ala, ya ce al'ummar musulmi gaba ɗaya a saƙonnin Allah na ƙarshe-ƙarshe kafin manzon Allah ya bar duniya. Allah ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce me? Wa raditu lakum al-islam dinan. Al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'imata akan ku, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na zabar muku musulunci ya zama shine addinin. Allah ce: inna dina inda Allahi al-islam. Addini a gurin Allah musulunci ne kawai, musulunci ne kawai. Addinin da annabawa suka yi suka bar duniya, kai kana cikin wannan addinin a yanzu. Addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar wa duniya gaba ɗaya, kai kana cikin wannan addinin a yanzu. Addinin da Allah ya shelanta wa duniya baya karɓan wani addini sai wannan, kai kana cikin wannan addinin a yanzu. In baka bi sahun wannan dan saƙon ba, kai tambaya meye musuluncin ba, me amfaninka? Me amfaninka? In yanzu zaka rayu a musuluncin amma baka san musuluncin ba, ga wani dan sako nan, ga wani bako nan ya tsallako ya kamo hanya ya zo zauna gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yana tambayarsa, me ka bani labarin musulunci? Kama duk inda ka samu ustazai suna karanta zuwa, je ka zauna a gurin ko zaka samu labarin musulunci. Sai shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce masa, musulunci shine an tashhada an la ilaha illallah. Ya salam. An tashhada, ka gamsu, ka ji wa kanka, ka furta da bakinka, Allah ilaha illallah, cewa babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah. Suka ce shaida yana ɗaukan Abubuwa guda biyu. Na farko, zuciyarka ta amince, zuciyarka ta gamsu, ta yadda babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah. Na biyu, bakinka ya furta wa duniya gaba ɗaya, kowa ya shaida kai ka yadda babu abin bautawa a bisa dacewa da cancanta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. La ma'budu bi haqqin illa Allah. Babu wani abin bautawa da ya dace a bauta masa sai Allah. Wannan dole ne ka ƙara wannan magana a ciki, ba abin bautawa da ya dace a bauta masa sai Allah. Domin akwai ababen bauta da yawa da tun da ake ta bauta musu. An bautawa duwatsu, an bautawa bishiyoyi, ana ta bautawa rana da wata, ana ta bautawa kaza da kaza da kaza da kaza. Duk wannan ababen bautan gaba ɗaya ba su cancanci a bauta musu ba, ba su dace ba a bauta musu ba. Amma shi Allah, duk wanda ya ce babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah, lallai ya faɗi gaskiya. Tabbas ya faɗi gaskiya, lallai ya faɗi gaskiya. Wannan kalma ta la ilaha illallah, akanta annabawa suka tafi, akanta annabawa suka rayu, akanta annabawa suka bar duniya, akanta za a fara hisabi ran tashin alkiyama. Duk wanda kaji Allah ta'ala ya kai shi aljanna, to ya je wa Allah da guzurin la ilaha illallah. Ko da farko ya tafi aljannan, ko kuma sai da ya tafi wani gu aka dan masa azaba, Allah ya sawaka, sannan ya tsallaka zuwa aljanna, lallai ya je wa Allah da la ilaha illallah. Duk wanda kuma kaga Allah ya ajiye shi a wuta zaman dindindin babu ranar fita, na rantse maka da Allah, duk aikin da ya je shi, komin kyan aikin, yayi kuskure, bai je wa Allah da guzurin la ilaha illallah ba. Shi yasa Allah zai ajiye shi a wuta babu ranar fita, babu ranar fita, babu ranar fita, babu ranar fita. Mutanen Annabi Nuhu, Allah ya halakar da su ne kai su wuta saboda ba su masa la ilaha illallah ba. Mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Shu'aibu, su Fir'auna, duk Allah ya banka su a wuta ne kuma ya ajiye su ajiyar da ba za su fita ba saboda sun je wa Allah babu la ilaha illallah. Wannan kalmar da take da wannan matsayin, da take da wannan darajar, dole ne ni da kai mu fahimce ta da kyau, ba irin fahimtar da ake wa kalmar cewa babu sarki sai Allah ba, ba wannan zancen ba ne. Babu abin bautawa a bisa dacewa da cancanta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan Allah ya ce, zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Saboda shi Allah shine gaskiya, abin bautawa a bisa cancanta da gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Duk wani abu wanda ake bautawa, ake kira koma bayan Allah, ƙarya ne. Wannan wanda ake kira ɗin nan, dutse ake kira, bishiya ake kira in za shiga an shiga bala'i, ko wani annabi aka kira da aka shiga bala'i, ko wani manzo aka kira da aka shiga wani bala'i. To in ya zama manzo ma an kira shi ba a sha ba, saboda ba gurin zaman sa ba ne gurin, ba dai wani shehun anguwa ko wani wali ko wani hujjatul islam ko wani waye waye waye, shi waye da za a kira shi? Annabawa ma da suka shiga bala'i, Allah suka kira. Yana daga cikin kuskure na fahimtar ma'anar la ilaha illallah cewa wani ya ce ba mai halitta sai Allah. Wannan kafirai ma sun yarda da wannan. Kafiran Makka masu bautar Lata da Uzza sun yarda ba mai yin halitta sai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Saboda haka dan wani musulmi ya zo ya ce wa ya yarda Allah shi ya sama da ƙasa, wannan mutanen kafiran Makka ma sun yarda da wannan. Amma inda ake maganan shine babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah. Da zaka fara, sunan wa ka kira? Da gobara ta kama shagon wani, sunan wa ka kira? Da tayar mota ta yi bindiga, sunan wa ka kira? Nan ne ake zancen. Ko mun gane zancen? Dan yanzu idan da ni da kai mun shiga mota muna tafiya, ni da kai da kuma wani kirista, sai tayar mota ta yi bindiga, sai kiristan nan ya ce Jesus, sai ni da kai muka ce masa kafiri, kuma gaskiya ne kafiri ne. Sai ni na buɗi baki na ce Shehu, sai ka ce wa kiristan nan kafiri ne, baka kafirta ni ba, ta yi adalci? Shi fa annabi ya kira fa.
Sukutum wanda ke sunansa ke zaune a cikin Alkur'ani, sunan babarsa suke zaune a cikin Alkur'ani, amma muka ce muka yi ijma'in cewa kafiri ne shi, amma wani ya kira wani daban, ba mu yi ijma'in cewa kafiri ba ne, mun yi adalci? Saboda haka sai ya zamana an yadda ba abin bautawa da gaskiya sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan la ilaha illallah ba ta amfani wa mutum sai mutum ya san ma'ananta, sai mutum ya san ma'ananta. Za ka sha mamaki a ce maka wasu sun je Misra yin karatu, wasu sun je Madina Jami'atul Islamiyya yin karatu, wasu sun je Ummul Qura na Maka yin karatu, wasu sun je jami'a na Malik Fahad da ke Saudiya yin karatu, wasu sun tsallaka zuwa Ta'ifa yin karatu. Me suka je karantowa? Shekara 4 zuwa 5 suka yi suna karanto ma'anar la ilaha illallah. Sannan kai ka zo ka zauna kai tsammanin shikenan an yi an gama. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. In Annabi sallallahu ta'ala alaihi zai zaman cikin garin Makka shekaru 13 yana koya musu la ilaha illallah da ɗabi'u, la ilaha illallah da ɗabi'u, ka ɗauka kalmar ne kawai ya gaya musu ko sai tafi abinsa? Shekara 13 wasa ne? Profesa Malam Muhammad Abubakar, Malam Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Allah ya ƙara masa iman sai ƙarshe mai kyau. Shekaru wajen 12 ko 13 yayi, yayi digirin farko, yayi digiri na biyu, yayi digiri na uku, duk akan sanin ma'anar la ilaha illallah a Madina da kuma rubuta ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa jama'a da yawa suna ta faɗanta, amma suna warware ma'ananta. An tambaye Sayyidina Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin tabi'ai, aka ce masa inna unasan yaquluna man qala la ilaha illallah dakhala al-janna. Aka ce masa akwai wasu mutane suna cewa la ilaha illallah, wasu suna cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga aljanna. Fa qala, sai ce man qala la ilaha illallah fa adda haqqaha wa fardaha dakhala aljanna. Ya ce a'a, magana ita ce duk wanda ya ce la ilaha illallahu kuma ya ba da haƙƙin la ilaha illallahu kuma ya ba da farillan da la ilaha illallahu take ɗauke da shi, sai ya shiga aljanna. Ba faɗan kaɗai ba ne, ba faɗan kaɗai ba ne. An cewa wanda daga cikin tabi'ai, Wahab bin Mamba rahmatullahi alaihi, cewa alaysa miftahul janna la ilaha illallah? Shin mabudin aljanna ba shi ba ne la ilaha illallah? In ka je wa Allah da la ilaha illallah, shi kenan ka samu mabudi, sai ka saki ka buɗe ka tafi aljanna. Ba haka ba ne? Qala bala, ya ce eh, walakin laysa miftahun illa lahu asnan. Fa sai dai babu wani mabudi face yana da haƙora a jikinsa. Haka ne ko ba haka ba? Tantan tantini ake yin mabuɗai, amma har zuwa yanzu ba a yi mabuɗi da bai da haƙori a jikinsa ba. Ci gaban technology ta kasa ta yi mabuɗin da bai da haƙori a jikinsa. Ko da wanda kake jin suna da sensor, ai akwai mabuɗan a jikinsu, su ne waɗannan sensors ɗin. Shi yasa sensor da aka sa maka ba shi za a samu ba, ba shi za a yi kaza da kaza da kaza ba. Ko na motoci na zamani da zaka ji ba a samu kulli, dannawa kawai ake yi. In aka ciro na wannan aka sa can gurin, ba zai yiwu ba, saboda haƙoran ba ɗaya ba ne. Saboda haka babu wani mabuɗi face yana da haƙori a jikinsa. Haka la ilaha illallahu, ba za ka je wa Allah da la ilaha illallah ya karɓe ka ba, sai ya zan ka je da haƙoran. Fa in jita bi miftahin lahu asnan futiha laka. Kowace ƙofa in ka je da mabuɗi wanda ke da abun nan haƙora ɗin, sai a buɗe maka. Wa illa, in ko babu, lam yuftah laka, ba za a buɗe maka ba, ba za a buɗe maka ba, ba za a buɗe maka ba, ba za a buɗe maka ba. To wannan la ilaha illallah tana da falaloli daban wanda za mu ɗan bibbiyu su a gurguje saboda yanayin lokaci.
Yana daga cikin falalan la ilaha illallah, duk wani aiki nagartacce la ilaha illallah na gaba da shi. Ko me, ko me, la ilaha illallah na gaba da shi. Shi yasa za a fara sallah sai an yi iqama, cikin iqama akwai la ilaha illallah. Haka ne ko baka ba? Za a cika cikin sallah, a can ƙarshe an kammale sallah, kafin a yi sallama a cikin tahiyya akwai la ilaha illallah. Saboda an fara da mafi kyawun aiki, mafi kyawun zance, a kuma rufe da mafi kyawun zance, la ilaha illallah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da kansa yake cewa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. A hadisin al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 3585, Allah ya saka masa da alkhairi. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa khairu ma qultu, mafi alkhairin abun da na faɗa, ana wan nabiyuna min qabli, ni da annabawan da suka gabace ni, mafi alkhairin abun da ya fito daga bakina la ilaha illallah. Allahu akbar. Kai ba za ka so a ce kana nanata mafi alkhairin abun da ya fito daga bakin mai gidanmu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai masu yawa, ya yi bayanai da yawa, amma ya ce a duk bayanan da ya yi gaba ɗaya da maganganun da ya yi da zantutukan da ya yi baki ɗaya, babu kamar la ilaha illallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu. Babu abin bautawa a bisa cancanta sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin tarayya. Wallahi duk wanda ya je wa Allah da wannan kalma din kuma da sanin ma'ananta, na rantse maka da Allah zai shiga aljanna, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Yana daga cikin falalanta, dukkan aiki, dukkan aikin da mutum ya je wa Allah da shi, za a dakata da aikin tukuna, sai an duba an ga la ilaha illallahu ta samu shiga, ta samu karbuwa, ya tabbatar da la ilaha illallah ko bai tabbatar ba. Wannan shi zai tabbatar maka ruɗu da wasu suke ciki na mutane za su zo su zauna a masallaci su yi randa ba su yi la ilaha illallah, bayan sun gama kuma sun fita, wani lokaci kaga an buge wani kuma su warware la ilaha illallah suna kiran sunan wasu mutane, saboda ba su san me la ilaha illallah ba. Shi yasa annabawan Allah in sun shiga matsala ita suke faɗa don su tabbatar da ita, sai Allah ya kawo musu agaji, sai Allah ya kawo musu agaji, sai Allah ya kawo musu agaji. Annabi Yunus alaihi salatu wasalam lokacin da ya shiga cikin matsala, abun nan kifi ya haɗiye shi, ya sauka ƙasar ruwa, ya yi lib abinsa, ya kwanta ya shiru a ƙasar ruwa. Zikirin da ya yi wa Allah ta'ala, Allah ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ba mamaki mu kanmu wannan ƙasar da muke cikinta a yanzu, manya-manyan kifaye da suka haɗiye mu, mun ƙi damuwa da mu ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina, ko kuma mutane sun faɗi la ilaha illallah amma ba su san ma'ananta ba. Shi yasa Allah ta'ala ya riƙa ajiye mu a cikin waɗannan kifayen, kuma ma watakila ake ƙaro wasu kifaye da suke ƙara haɗiye mu. Amma annabin Allah, annabi Yunus alaihi salatu wasalam, da ya shiga cikin matsala, ya shiga cikin kifi, kifin ya koma ƙasa ya kwanta ya shiru, abin da ya jinjina wa Allah da shi shine Allah ilaha illa anta. Kaga la ilaha illallah kenan, ba abin bautawa a bisa cancanta sai kai ya Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, ni nan na zan cikin waɗanda suka yi abin da ba daidai ba ya Allah. Duk damuwar da ta dame ka, ta tasa ka a gaba, to ka matsa wa damuwar da cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma kai ƙoƙari ka san ma'anan abin da kake faɗa a lokacin. In Allah ya yarda, Allah zai fitar da wannan damuwan. Dan abin da Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa wa annabi Yunus. Yana daga cikin Yana daga cikin falalan ita wannan kalma da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa duk wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, ya shiga aljanna, ya shiga aljanna. Ina ma'anan ya shiga aljanna? Ba wai lalle ne ya shiga aljanna a farko ba, a'a, a wani gu ya ce alama kana min al'amali, gwargwadon yadda ya je wa Allah da aiki zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Yaushe zai shiga aljanna? Gwargwadon yadda ya tafi wa Allah da kyawawan ayyuka. Yana daga cikin darajar wannan kalma ta la ilaha illallah, idan mutum ya zama mai yawan faɗinta kuma ya tsaya akan ma'ananta bayan ya san ma'anan, to in ya zo barin duniya, mala'ikun rahama za su yi dandazo a gefensa suna masa albishir cewa ba komai, za ka shiga aljanna. Allah ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Yana daga cikin ma'ananta, yana daga cikin falalanta. Allah ta'ala ce waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, Allah shine abun bautanmu, ma'ana sun yi la ilaha illallah, sun mastaqamu, kuma suka tsaya akan ma'anar la ilaha illallah, ba su yadda an girgiza su daga la ilaha illallah ɗin nan ba, suka tsaya akan wannan. To in sun zo barin duniya, ya tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sauko a kansu suna ce musu Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, ba komai, kar ka damu, ka yi la ilaha illallah kuma ka tsaya akan ma'anar la ilaha illallah. Kuma wa abshiru bil janna, muna maka albashir da aljanna, allazi kuntum tu'aduna, allati kuntum tu'aduna, aljannan da ake muku alƙawari. Nahnu awliya'ukum, mala'ikun a dai lokacin za su ce mu ne majibincinku, majibintanku fil hayati dunya, a rayuwar duniya, haka ne ko, fil hayati dunya wa fil akhirah, sannan haka a lahira za mu maka rakiya, ba za mu barka ba sai ka shiga aljanna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah ka samu na cikin waɗannan. Yana daga cikin ma'anan la ilaha ko kuma falalan la ilaha illallah, wata magana da ta gudana tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da kuma Allah subhanahu wataala, kamar yadda al-Imam al-Hakim an-Naisaburi rahmatullahi alaihi ya buɗe shi a cikin al-Musnad ɗinsa, hadisi na 1979. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce qala Musa alaihi salam, ya rabbi allimni shay'an adhkuruka bihi wa ad'uka bihi. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina son ka gaya mu wani abu da zan dinga roƙonka da shi, ina addu'a, ina kiranka da shi, ya Allah. Ba ni wata addu'a mai zafi ya Allah, wata kalma wacce in na faɗe ta to za ka saurare ni ya Allah, ina son wannan kalmar, ka gaya min ita. Ƙala, sai Allah ta'ala ya ce, ya Musa, ya kai Musa, qul la ilaha illallah, ka riƙa cewa la ilaha illallah, ka riƙa cewa la ilaha illallah. Qala ya rabbi, sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, kullu ibadika yaquluna hada, ai kowa na faɗan wannan, ba ni san gama gari, a bani ta wata ta musamman mai ɗumin sosai nake so a bani ya Allah. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah ya Musa. Qala, sai Annabi Musa ya ce, inna ma uridu shay'an takhussuni bihi, ina son ka bani wani abu ne wanda ni kaɗai ne zaka keɓance ni da shi. Qala, sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, law kana samawatu sab'u, da sammai guda bakwai ɗin nan, wa amiruhunna, da waɗanda suke raya sammai guda bakwai, gairi banda ni. Wato kenan wannan ke gwada maka Allah na saman sammai ne gaba ɗaya. Ka duba fa, sama ta farko in ka ɗauke ta, in ka ɗauki duniya ka jefa a sama ta farko, kamar ka ɗauki dutse ko ka ɗauki zobe ka jefa a cikin daji ne. Saman farko ba ta san ma wani bako ya zo ba. Ka ɗauki duniya da sama ta farko ka jefa a sama ta biyu, kamar ka jefa zobe a cikin daji. Haka sama ta uku, haka sama ta huɗu, haka sama ta biyar, haka sama ta shida, haka sama ta bakwai. Kuma dukkan sammai ɗin nan guda bakwai, Annabi ya ce mala'iku ne a cike, har sammai ɗin suna ƙugi saboda nauyin mala'iku da suke sujada wa Allah. To amma Allah ya ce wa Annabi Musa, Dan Imran alayhi salatu wassalam, da wannan sammai guda bakwai din da waɗanda suke cikin ta, wal ardina sab'u, da kuma ƙasai guda bakwai, ƙasa ƙasa guda bakwai ne, fi kifatin, za su zan suna, za a ɗauke su a sanya su a hannun sikeli guda ɗaya. Wala ilaha illallahu fi kifatin, a ɗauki la ilaha illallahu a ajiye a hannun sikeli ɗaya. To malar bihin da la ilaha illallah, annabi sallallahu ta'ala, Allah ta'ala ke gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wallahi wannan la ilaha illallah ɗin nan za ta rinjayi wa'annan samai guda bakwai din gaba ɗaya da duk wa'anda suke cikin ta gaba ɗaya, za ta rinjaye su. Wannan ke gwada maka shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sauƙi wajen ya gaya wa duniya abin da suke da shi ne za su yi mu'amala da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani wata addu'ar zaka ji ce wai keɓantacciya ce, to ba daga Allah ba ce. Shi Allah so yake kowa ya iya. Wa ma kana ata'u rabbika mahduran, so yake kowa ya iya. In ba ka ba da ba dan haka ba da sai a gaya wa Annabi Musa wata magana kawai a ɓoye, amma sai Allah ya ce ka ce la ilaha illallah. Mutum ne zai zo ce yana son a baka a gaya masa addu'a mai zafi, ka ce masa ka riƙa cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wai zai ga wannan gama gari ne gaba ɗaya. Ai saboda ta zama gama gari ne kowa ya iya, Allah ya gaya wa kowa. In baka ba, wannan aya ce a can ɓangaren, aya ce a can cikin suratul Baqara, can ma gaba da tsakiya a cikin suratul Baqara, amma baka iya farko daga Baqara zuwa can ba, sai Allah ya koya maka wancan dan kowa ya iya kawai, dan kowa ya iya, dan kowa ya iya. To duk wanda ke gwada maka lallai lallai la ilaha illallah na da falala, irin falalar da babu wanda ya san wannan sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawan faɗinta da kuma sanin ma'ananta lallai na yi wa mumini amfani ƙwarai da gaske. Lokaci ya riga da yayi, kuma abun nan ba za mu, ina jin ai darasinmu na gaba sati 2 ma zuwa ba zai iya yiwuwa ba, ko ba ka ba? Sati 2 ma zuwa an shiga ɗaya da Ramadana ko da saura? Da saura kwana ɗaya. Yau 15, haka ne? Zai zama kenan 29, haka ne? To babu laifi, za mu zo mu gabatar insha Allah, kuma za a yi magana akan abun nan, ba falan la ilaha illallah ba, rukunan la ilaha illallah. Rukunan suna na da wasu rukunai guda bakwai wanda su ake son mutum ya sa a cikin zuciyarsa wajen mu'amala da la ilaha illallah, sannan la ilaha illallah sa ya zama ta masa amfani a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, ka gudu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.